Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La famille, da fatan an tashi lahiya. Na kuna kullum. A kowane lokaci dama ta samu ta a hito a yi dan bayani dangance da abubuwan da ke faruwa yankinmu na Sahel, musamman a ƙasarmu na Nijar, za mu tofa albarkacin bakin. Tsami da ke faruwa tsakanin ƙasar Benin da Nijar, wallahi abin zai ba kowa mamaki, kuma abin yana ɗarme kai. Me yasa? Yanzu na farko dai ƙasarmu Nijar ba ta cikin CEDEAO, mun hita mun ce ba mu yi, ba mu ciki. Na biyu, me ke sa har yanzu CEDEAO ta ƙi shafa mana lahiya? Wai tahiya ba sai ana tare ba ya kamata ka kula da mutum. Mu ba mu cikin CEDEAO, ba ruwanmu da CEDEAO. Yanzu me zai kai shugaban ƙasar Benin ya tai can cikin majalisar tasu ta CEDEAO har ya buɗe baki ya ce wai za su unhwani da ƙarhi na su maido tsohon shugaban ƙasa hamɓararre na Nijar akan kujerar mulki? Wannan zancen banza ne kuma jan magana ne. Don haka wallahi 'yan yankin Sahel sai mun shiga taitayin mu, sai mun tsaya mun rakka wagga tahiya, mun hwake, mun hana ido kwana, mun san wai menene Nigeria da Benin suke kitsawa dangance da yankinmu na Sahel. Wa'anga ƙasashen sun addabe mu, sun addabe mu. Eh? Tahiya ce mun ce ba mu, mun hita. To don mi sun ƙi shafa mana lahiya? Dan kusan ba aikin su bana, wallahi ba aikin Benin bane, ba aikin Najeriya bane. Akwai can waɗansu na ɓoye waɗanda ka turo suna mana wanga shigantaka ce, shigantaka ce. Tahiya ba sai ana tare ba ka kula da mutum. Kun gani ko? Yaya za a cewa mun ce ba mu cikin CEDEAO, amma kuma CEDEAO ta zauna tana ɗaukar matakai dangance da ƙasashen mu? Kun gani? Dan ba aikin su bane, wallahi ba aikin su bane. To muna ma kowa da kowa fatan alheri.